Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Maulana Sheikh Mustapha Adunga, ɗaya daga cikin masu magana da yawun Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ya fito ya yi nasiha ga al'ummar musulmin Najeriya, inda ya rantse da Allah ya tabbatarwa da al'ummar musulmi cewa matuƙar al'ummar musulmin Najeriya, musamman mutanen Arewa, ba su farga sun ɗau darasi da abin da ya faru a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a Najeriya ba, to wallahi nan gaba mutanen Arewa, musamman mutanen al'ummar musulmi, za su koma kamar bayi a Najeriya. Shehin malamin ya yi wannan bayani ne duba da irin yacce aka gudanar da zaɓe a Najeriya, wanda ta kai ga gaba ɗaya Kiristocin Najeriya sun haɗe kansu sun zaɓi ɗan uwansa Kirista mutum ɗaya, wanda zaɓen ya ba wa mutane mamaki, wanda sai da aka kai ruwa rana kafin a iya kayar da shi ɗan takararsu na Kirista da suka tsayar. Inda malamin ya yi nasiha, ya ja hankalin al'ummar musulmi sosai, inda ya tabbatar da cewa nan kusa in al'ummar musulmi ba su haɗe kansu sun ɗau darasi ga abin da ya faru ba ɗin nan, to wallahi musulmai za su koma koma baya, sai sun zama tamkar bayi. Ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV yanzu don ku ji cikakken bayanin da shi shehin malamin nan da ya kawo tare da gamsassun hujjoji da yi magana da su don al'umma su hankalta. A yi sauraro da kallo lafiya.
Cutarwa. An yi zaɓe a Najeriya na shugaban ƙasa ko da na 'yan majalisar tarayya da na sanatoci, an gama. Kuma an faɗi results. Allah Maɗaukakin sarki ya sa wanda ya samu nasara ya samu nasara, waɗanda ba samu nasara ba kuma Allah Maɗaukakin sarki bai ƙaddara musu samun nasara ba. Dama dai dole mutum ɗaya ne zai samu nasara cikin ko mutum 1000 ne suka tsaya. To duka dai ciki Allah ya ba wanda ya ba nasara nasara. Sai dai wannan zaɓen na bana ya zo mana da wani sabon karatu, ya zo mana da wani sabon darasi, wanda kuma wannan darasin matuƙar ba mu hankalta ya zama mana izina, ya zama mana ibra, ya zama mana abin lura ba, to wallahi tallahi nan da wasu 'yan shekaru kaɗan ba da yawa ba, musulmin Najeriya sai mun koma kamar matsayin bayi a ƙasar nan. Ƙasar mu ce, halaliyar mu, mu 'yan ƙasa ne da 'yancin kowane ɗan ƙasa. Haka ne? To amma izina da karatun da wannan zaɓen na bana na 2023 ya zo mana da shi, idan ba mu yi karatun ta nutsu mun dawo cikin hayyacinmu ba, to wallahi tallahi shekaru kaɗan sai mun zama bayi a ƙasar nan. Ina nufin musulmi 'yan arewa. Abin da ya faru sananne ne, shine kiristocin ƙasar nan sun haɗa kai akan za su yi kirista guda ɗaya. Haka ne? Tun muna jin abin kamar ba haka ba a baya, watannin baya ana ta bamu labarai, tun shekarar da ta gabata ana ta ba da labaran cewa suna ta sanarwa a coci-coci cewa kowa wajibi ne kowane kirista ya mallaki PVC, wato ya mallaki katin zaɓe, kuma da wannan katin zaɓen za su nuna wa musulmi ƙarfinsu, da wannan katin zaɓen za su kiristantar da ƙasan nan, da dai duka abubuwan da suka ƙudurta, ko har su sa dokoki wajen shiga church cewa ba mai shiga church sai wanda yake da katin zaɓe. In ka zo shiga church sai da katin zaɓenka, shine fax ɗinka na shiga church. Saboda haka dai sun shirya ma, a taƙaice sun shirya ma wannan zaɓen na wannan karin cewa sai sun ɗauki Krista sun ɗora akan al'ummar musulmin Najeriya. Manufar da ke ƙarƙashin wannan kowa ya sani, ba ɓoyayyen abu ba ne, mummunan manufa ce. To mu kuma musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe mu da rashin haɗin kai. Allah ya jarrabe mu da rashin yadda da juna, musamman na saɓane-saɓanen ɓangarori da suke cikin addini. Ko da ke wannan bai yi tasiri kuma ba. Ina nufin a wannan siyasa ɗin. To amma shi ma in ba mi da gaske ba, wataƙila za a iya kaiwa lokacin da har wannan ɗin sai ya shigo ya mana tasiri.
Kaɗai abin da nake kira zuwa gare shi, wanda kuma wajibi ne, wanda kuma wato wajibi ne na dukkan da'iya da dukkan mai faɗa a ji, wajibi ne na dukkan mai faɗa a ji. Idan kana da mutum ɗaya wanda za ka faɗa ya ji, tun daga mutum ɗaya zuwa mutum miliyon za ka faɗa su ji, to wajibi ne duk musulmi daga wannan zaɓen, daga nan kafin shekara 4, wajibi ne mu faɗakar da 'yan uwanmu al'umman musulmi cewa to fa siyasar Najeriya ta canja, ta zama siyasar addini, saboda wasu sun addinantar da ita ƙarfi da yaji da niyan sai sun danne wanda suka ninninka su a yawa, su ne al'ummar musulmi. Saboda haka wajibi ne duk musulmi ma wanda bai da, ni kaga ban da PVC, ba ni da katin zaɓe. Saboda mene? Ba kuma na ƙi da gangan ba, wasu dalilai suka sa ban da shi. To amma yanzu na gane dole nan da wata 3 in aka dawo da yin katin zaɓe, zan iya cewa in ban zama na farko ba, ba zan wuce na biyu ko uku wajen yin katin zaɓe ba. Saboda haka wajibi ne duk musulmi ya katin zaɓe, saboda an riga an siyasa, an riga an addinantar da siyasar Najeriya. Kuma mafi girma na abin da ya kamata a yi kira gare shi bayan yin katin zaɓe shine musulmi su haɗa kansu, su san cewa akwai wani yaƙi da yake tunkaro su, wanda da wannan ƙuri'a ce kaɗai makaminsu, ƙuri'a kaɗai ce makaminsu. Takobi ba shine makami ba, bindiga ba shine makami ba, duk wani abu da ka sani sunan shi makami na zahiri ba makami ba ne kamar ƙuri'a. Kamar duk musulmi su tashi su yi ƙuri'a domin zaɓar musulmi ɗan uwansu. Da ana ta kiran Muslim Muslim ko sai musulmi, muna ganin a'a, ƙasar nan ba ƙasar musulmi ba ce kawai, ƙasa ce ta musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa yana da haƙƙi. Kuma mulkin Najeriya ba mulkin shari'ar musulunci ba ne kaɗai, mai adalci ake nema ko daga ina ya fito. To amma yanzu mun gane ta canja zani. To tunda ta canja zani, idan kiɗa ya canja dole rawa ta canja. Saboda haka dole ne malamanmu, masu wa'azinmu, limamanmu, 'yan fim ɗinmu da yake su ma suna da mabiya ko? 'Yan fim ɗinmu, jagororin siyasarmu, in na ce mu ina nufin mu musulmi, da duk wato da musamman sarakunan gargajiyarmu, wallahi tallahi wajibi ne a fito a kira ga al'ummar musulmi cewa su san yaƙin da yake tunkaro su. Shirin da Kiristoci suka yi ƙarƙashin Peter Obi a bana, kar ka ɗauka fa da ba su ci zaɓen nan ba shikenan ko za su koma su yi bacci ne. Sabon shiri za su ɗauka. Sabon shiri za su ɗauko yanzu daga banan nan against 2027. An fahimta? Saboda wannan shirin da kaga sun yi na bana na haɗewa su zaɓi mutum ɗaya, ba jiya ko shekaran jiya fa suka fara shirin ba. Tsohon planning ne. Yanzu ne suke ga lokaci yayi za su ɗabbaka wannan, suna ganin sun yi ƙarfin da za su iya ɗabbaka wannan shirin. Ashe lokaci bai yi ba. Mu ko muna can muna bacci da yawan mu, in muna Abuja, wanda muke Abuja da yawan mu, idan lokacin zaɓe ya yi a tafi arewa, bari in je gida in yi zaɓe. Wani ma kawai gidan hutu zai je, ba zaɓen zai yi ba. Wani yana da ƙuri'ar ba zai zaɓen ba. Mafi yawa ko ba su da ƙuri'ar, wanda suke Abuja ba su fita zaɓen. Amma a ce maka banda Abujan nan, kana iya cewa Inyamurai sun cinye ta baki ɗaya a zaɓe nake nufi, banda mace guda ɗaya musulma wadda ta ci, ita ma ta ci a jam'iyyar arnan ne fa. Sak ne ya tafi da ita. Allah ya taimake ta da yake dole sai ita ta samu, wato sai Allah ya bankara ya sa ta fito a ƙarƙashin jam'iyyar su ko wanda watakila ita kanta ma ba ta taɓa zaton za ta ci don ta sha fitowa. To amma da yake Allah ya karɓa mata, da suka kira akan cewa duk inda nasu na nasu na nasu yake ko yayi Labour Party, Labour Party yake mata ko LP, LP ne ko Labour Party da suka kira wannan yamar Labour Party ɗin kawai ta bai ita ma Allah ya sa ta samu. Yanzu bai isa abin kunya, bai isa abin takaici a ce maka adadin ƙuri'un da na manta adadin mai yawan gaske, a ce maka a Fage Local Government a Kano, a ce maka Kiristoci sun kawo Labour Party wannan adadin ƙuri'un ba. Duk da zaka ce eh, ai akwai Sabon Gari ko, wanda aslan ma me yasa aka ba su Sabon Garin suka yi Sabon Garin misali? To in ma kuma shikenan an ba su yanzu, ba yanayin ƙasa ya ba su damar sana inda suke so, sun yi Sabon Gari misali. Mu me zai hana mu ma mu shiga cikin su a Sabon Garin, tun da garinmu ne, ƙasar mu ce, yankin mu ne ko? Mu shiga mu sai gidaje a Sabon Garin, mu karɓi shaguna a Sabon Garin, mu sai plazozi a Sabon Garin, mu yi ƙuri'a a Sabon Garin, ta yadda ko a Sabon Garin suka tsaye da Peter Obi sai mun kada shi. Me zai hana a yi wannan? Sabon Gari tsakiyar Kano, abin takaici a ce maka sun kawo adadin waɗannan ƙuri'un ko? A siyasosin baya daga Sabon Garin an samu wanda ya taɓa tsayawa takarar ciyaman ɗin Fage Local Government, Kirista, kuma aka samu wanda suka zaɓe shi. Allah ne ya sa ba zai ci zaɓe ba da wani adadi kaɗan ko? Osita, Osita, duk ɗan Kano in ce Osita ya san wa nake nufi. Osita ɗan wani Inyamuri ya tsaya zaɓe, kuma sun iya ƙoƙari. Saboda mene? Saboda su sun iya haɗa kansu duk da wannan rabe-raben kawunan da ke kansu ba, amma sun san da yake alkufru millatun wahida, sun san su yi magana da yare ɗaya ma dukkan Kirista a church, kaza muke so a yi, kuma ya ce to. Amma mu ba mu da wannan muryar addinin Musulunci, ba mu da wannan muryar. Wadda ba mu ce a Najeriya ƙasar mu bace kaɗai ta musulmi, amma tabbas wani ya fito ya ɗaga mana kara a matsayin musulmi ko a matsayin 'yan arewa, a matsayin cewa dole mu dawo ƙarƙashin sa, wallahi yayi ƙarya. Sai in mu ne muka yi bacci, muna bacci ya zo ya mamaye mu. Wa zai haɗa? Ta ya za ka yi compare? Ta ya za ka haɗa yawan mutanen arewa da su, in ma misali ka ce kudu da arewa, da mai auren mace ɗaya ya haifi ‘ya'ya biyu ko ɗaya, da mai auren mace huɗu ya haifi ɗa 40, 30, 20 ko? Shi yasa wato har census da ake yi, mun tabbata zaluntar mu ake yi da sauran abubuwa dai wanda mun sani da yawan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, wanda wasu gaskiya ne, wasu ba gaskiya ba ne. Mun sani duka ana yi don danna arewa da danna musulmi. To amma a fito fili ƙuru-ƙuru irin wannan abin da aka yi bana, to wallahi tallahi ya zama karatu waje dukkan al'umman musulmi su tashi su yi karatun ta nutsu against 2023. Yanzu kan an gama, kuma buƙatar mu ta biya, musulmi ya ci. Ba ruwan waye ya ci a musulmi, musulmi dai ya ci, kuma mataimakinsa musulmi ko? Mu ba 'yan siyasa ba ne, ba mu cewa sai wane, mu ba mu ɗaga wani individual person mu ce wane. A'a, ba ma personality a wajen ɗan siyasa mu ce wane. Shi yasa a ƙa'idar jagororinmu ba su tallata mutum a siyasa. To amma kasa akwai abubuwa guda uku ko? Akwai mutum, akwai yama, akwai manufa. To mu in ma za mu yi siyasa, sai dai mu yi siyasa manufa irin wannan kenan. Wallahi tallahi da wannan arnan ya ci, to da kashinmu ya bushe. Kuma in ya ci, dole fa a ce ya ci, dole ya zama shugaban ƙasa, dole ya ɗabbaka manufofinsa. Mun gode wa Allah, wallahi tsakaninmu da Allah sai godiya. Ba mu da ba dabaran mu ba, ba hikiman mu ba, Allah ya sani wanda ya cin nan har a birnin zuciyar mu shi muke so ya ci. Ina nufin musulmi ɗan takara, musulmi mataimaki. Mafi yawan mu, ni dai ina ciki, shi muke so ya ci. To amma da yake mu babu tallata 'yan takara, ba mu taɓa zuwa mun ce aiwa ne. A nan mimbarin, a nan wajen karatun na faɗa ko, na ce masu tallata ɗan takara suna yi don maslahar kansu. Haka ne ko? To amma lokaci ya yi da ya kamata a gaya wa al'ummar musulmi daga yanzu, duk musulmin da ya ɗauki mataimaki arne, to ai watsi da wannan musulmi, su tafi tare.
Duk wanda ya ɗauka El Rufa'i bai ba a Kaduna, me ya faru da shi? Bai ci zaɓen ba, yau ba shine gwamna ba. Wace irin ƙalubale, wani irin jafa'i, wani irin bore ne ba su ba kan cewa ba su yarda ba da sauransu. Amma da suka samu cewa shi ɗin mai takalmin ƙarfe ne, gwamnatin ta tafi lafiya ko ba tafi ba? Ga ta ta ƙare, musulmi gwamna, musulma mataimakiya. Ko shi ma wannan yadda suka so dangwale mana hanci su ce ba su yadda ba, da an tafi akan hakan ba a yadda ba, akan ba su yaddan ba, aka ce shi kenan, a'a, wannan ɗan Adamawan da ya ɗau arne ko ɗan Kano da ya ɗau arne, dole mu yi ɗaya daga cikinsu saboda waye waye da sauransu. Da a wannan ma sun gama da mu. To amma Allah ya ce a'a, ni kuma na zaɓi musulmi shugaban ƙasa, musulmi mataimaki. Kaga dai ko ba komai sunan musulunci ya ɗaukaka. Kuma yadda waɗannan mutanen suka siyasantar, suka addinantar ko siyasantar da addini, Allah ta'ala yana musu ƙarya suke. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiruna. Saboda haka wallahi da Allah suke faɗa. To amma mu al'ummar musulmi wajibi mu san cewa siyasar Najeriya ta canja zani, ta zama siyasar arnanci da musulunci. Saboda haka duk musulmi ya san ina zai yi. Daga yanzu duk musulmin da kaga ya goya wa jam'iyyar arna baya, to kai watsi da wannan musulmin kawai. Dole a harkar jam'iyyanci nan gaba sai an duba musulmi, ko musulmin nan kowaye, ko ya yake, ko bai gurɓata shi, ko bai iya fatiya ba, ba ƙarewa kenan ba. Ko in dai sunan shi musulmi, su ai ba ruwansu. Ko musulmin nan ko ɗan izala ne, ko ɗan ɗariƙa ne, ko ɗan shi'a ne, ko ɗan ƙalaƙato, ko ɗan ƙur'aniyun, in dai sunan shi muslim, su fa a wurinsu muslim abu ɗaya ne. Ko in dai sunan shi musulmi, kawai musulmi mu taru mu yi shi da sunan musulunci. Dama ai musuluncin muke wa. Kana da wani abu da ya fi musulunci ne? Ɗariƙa ba cikin musulunci ba ce? Izala ba cikin musulunci ba ce? Shi'a ba cikin musulunci ba ne? Ai ba abin da gaban musulunci yake. Kowane abu ka gani baya da musulunci yake. Islam shine babban abin da muke kira, ko shine babban jigonmu. Umbrellan mu da muke ƙarƙashin ta shine Islam. To duk wanda yake ƙarƙashin wannan umbrella in ya tsaya kuma ya tsaida ɗan uwansa musulmi, wallahi shi musulmi ya kamata su. Saboda me? Saboda in ma ba a yi haka ba, to duk wanda bai yarda da wannan ba, to ya nuna da shi za a yi aiki wajen dangwale wa musulunci hanci. Tunda an riga an yanzu dai an yi walƙiya ko? Saboda haka ba za mu daina wannan kiraye-kirayen ba tun daga yau, tun daga yau har numfashinmu ya ƙare, tun daga yau har demokradiyyar Najeriya ta kai inda ya ta kai, ko tun daga yanzu kuma za a ci gaba da wannan kiraye-kirayen. Kuma kana ɗauka shikenan idan zaɓen nan ya wuce shikenan aka rantsar aka yi waye a yi shiru. In muka yi haka za su ci gaba da shiri, mu ci gaba da bacci. Saboda maƙiyinka kullum a shirye yake, kai kuma kana nan kana cewa a'a zaman lafiya, a'a mu an san mu da kaza kaza da sauransu. Ina makamin da ɗan uwanka ya ɗauka zai yaƙe ka, nemo makamin da ya fi nashi ko irin nashi aƙalla. To tun da addini suka yi amfani, to su da ma suka yi amfani da addinin ƙarya, addinin da babu shi, addinin da auren Allah ba addini ba. Mu da muke da addinin gaskiya, addinin Allah, addinin manzon Allah. Ko inda muna cewa siyasa daban addini daban, to wasu sun zo sun nuna siyasar su addinin su. Saboda haka to mu ma addinin mutum da bai hana mu yin siyasa ba, wajibi ne siyasar mu mu musuluntar da ita. Wajibi ne mu musuluntar da siyasar mu. Allah ya saka wa jagororinmu da alkhairi wanda suka yi ta kiran ayi muslim muslim. Yanzu ne muka gane ashe ba suna nufin a zaɓi Tinubu kaɗai ba ne, a'a, a yi kishin musulunci suke nufi. Allah ya ƙara mana kishin musulunci. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbi din ya rabbal alamin. Allah mun gode, Allah mun gode. Kuma Allah ka sa waɗannan da suka ci zaɓe su zama alkhairi ga dukkan al'ummar Najeriya gaba ɗaya, har ma wanda ba musulmin ba. Allah ka sa kunci da yanayi da ake ciki a ƙasar nan, Allah ka sa dalilin canjin gwamnati ya zama dalilin canjin yanayi da ake ciki Daga yanayi mara kyau zuwa yanayi mafi kyau, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.
Masha Allah, wannan ita ce cikakken nasiha da a Sheikh Maulana a Sheikh Mustapha Adinga, ɗaya daga cikin masu magana da yawun a Sheikh Maulana Professor Ahmad Makari, ya yi ga al'ummar Arewa, musamman al'ummar Musulmi, game da wannan zaɓe da aka gudanar na shugaban ƙasa da a Najeriya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon ɗaukar wannan nasiha da shi a Sheikh Mustapha Abdinga ya gabatar game da lalle lalle al'umma su je su yi ƙoƙari su yi, al'ummar Musulmi su yi ƙoƙari su je su yi katin zaɓe, kuma a yi ƙoƙari a shirya wa zaɓe mai zuwa, duba da irin shirin target da su Kiristoci suka shirya wa al'ummar Musulmi. Allah Ubangiji ya ba mu ikon ɗaukar wannan darasi. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku shirye-shirye da karatuttuka masu matuƙar muhimmanci. Kuma kada a manta, in ka san farkon zuwan ka wannan tasha ne, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a like, kuma ya ƙoƙari a yaɗa wannan karatu zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji, su amfana, su faɗaka. Allah Ubangiji ya sama damu da alherinsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.